Kare kanku. In kuna mafarkin cewa in an yi muku gwamnatin ƙasar nan za ta bi muku kadi, ƙarya ne. Na rantse da Allah, wannan rantsuwar babu reverse a kanta. A kama wanda ya kashe Malam Jafar ɗin da gaske, ka ga menene gwamnatin za ta yi mishi. Domin maganar da muke, wanda ya kashe Malam Jafar ba wai wanda ya tsaya ya ɗura Malam Jafar bullet ba, domin wanda ya ɗura Malam Jafar bullet ta iya yiwa ma bai san waye ya kashe ba. Za a iya zuwa Lagos a je a ɗauko shi a ce, "Eh, kaga wannan da aka je yana sallan nan, to mu je ka gan shi na, eh, to harbe shi." Bai san wa yake harbi ba. Yana gama a ɗauke shi a saka shi a jirgi ya bar garin. Amma wane ne ya ɗauki nauyin kisan shine maganar da ta dame mu. Don haka yau da za a gabatar mana da wani ɗan ƙwaya mai kai a kan shi da kitso a ce shi ya kashe Malam Jafar, sai mu ce, "E, suwaye suka sa shi?" To kaga cewa suwaye suka sa shin nan, za a kashe su? Ba za a kashe su ba, ba za a hukunta su ba. Ina za ka gane haka? Tafi ka je ka tambayi Kwankwaso. Tun kafin mu wanke Malam Jafar mu saka shi a likafani da kabari, nake cewa Kwankwaso, na ce, "To ka gani, tun kune iku iku 'yan siyasa ta dawo kanmu, to za ku ga saƙonmu." Me nake nufi? An kashe hamshakin ɗan siyasa irin Okadigbo, ba abin da hukumar ƙasar nan ta yi. Har yau hukumar 'yan sandan Najeriya ba ta fitar da sakamakon bincike ba. An kashe matar babban ɗan siyasa irin Sa'adatu Rimi, ba a yi komi ba. Sannan an kashe babban lauya, Senior Advocate of Nigeria, ministan shari'a, ministan wutar lantarki, ƙashin baya daga cikin ƙasusuwan gadon bayan gwamnatin Obasanjo, har yau ba a fitar da rahoto ba. Balle malami wanda ake ga dama ya gallabi jama'a. So da kar ku taɓa sa ran gwamnatin Najeriya dan an kashe wani malami za ta fitar da wani sakamako. Iyakarta kenan abin da muka faɗa muku. Kuna dankar wanda ya kashe wannan, take ku kashe shi. Kuna bincikowa kuka gano daga baya, ku kashe shi. Shine abin da Sakwata suka nuna mana darasin. Allah yarda da ku Sakwata, mutanen Shehu. Dama ko kun gaji jihadi. Radiyallahu ankum. Jama'a masu sauraron mu, ƙarshen laccata kenan, amma akwai yiwuwar za ka sake jin wata rana zan ce akwai lacca ya kashe Malam Ja'afar. Karka damu ka zo, karka damu ka zo. Aikin ya hada da malanta da jarida ne dan
Abin mamaki, a jihar Kano a yau akwai wajen da muka sani sananne, duk satin duniya sai an zaɓi wani sahabi an tsine mar, an zage shi, an ci mutuncinsa. Wannan in ba a yi sa'ar kaiwa ga an ci mutuncin annabin ba, an taɓa mutuncinsa. Mutumin da yake wannan iskancin a wannan gari, wannan yaro Abdul Jabbaru, ubansa sanannen mutum ne a garin nan, wanda kuma kowa ya san babansa ba aƙidarsa kenan ba. ‘Ya'yan gidansu kowa ya sani suna alatir ala wadaransa. Ya zama zare, ya zama ɗan malam kaki halin malam, rago da wutsiyar kare, ya zama lalatacce, ɗan kuka mai jawo uwa ta jifa. Ya samu wani waje ya killace mallakan mutane, haƙƙin talakawa, ya gina wani waje da sunan masallaci, amma babu abin Fatiha kirki bai iya karantawa ba. Wallahi summa tallahi, na rantse da Allah, ba zai iya karanta Fatiha daga alhamdulillahi zuwa minal wala dallina karatu mai kyau ba. Ba zai iya wannan ba, bana shakka akan wannan. To amma wai shine limamin juma'a ko shine mai huduba, kuma yake zagin Umar, ya zagi Abubakar, ya zagi Usmanu, ya zagi wanda ya ga dama. Kai, a gobe goben nan yana da taro da zai yi a Kano, sunansa wai za a gaya muku waye Abubakar, waye Umar. Dan Allah, mai gwamnatin jihar Kano take jira da wannan mutumin? Jihar Kano ta fi jihar Niger tarihin musulunci. Ba ta muka yi musulmin Kano sun fi musulmin Niger ba, amma dai a duk duniya in ka faɗi Kano a sunan musulunci kowa ya santa. A duk duniya in ka faɗi Kano a sunan san annabi kowa ya santa. Yau wannan shine san annabin? Zai zama abun kunya ba kaɗan ba a ce a zamanin wanda yake mulki a Kano ake wannan abun. Gwamnan Kano yana amsa sunan Khadimul Islam. Khadimul Islam ma'anarsa shine mai bawa musulunci da addini da aƙidar mutane kariya da tsaro. Wannan shine abin da ya zama wajibi gwamnan Kano yayi. Muna kiran mai girma gwamna, domin shi Allah subhanahu wataala ya ɗora wa nauyin yayi wannan. Babu magana formalities, A lokacin da za a kare addini. Babu maganar sai an yi kaza sai an yi kaza a lokacin da za a tsare aƙida da rayuwar mutane. Wani abin takaici ma da muke ji da gani, bayan filin nan fili ne na ƙwace na haram da baba kere, fili ne na magada, amma wai yau saboda rashin kunya wai kwamishinan ilimi na jihar Kano ya je ya sa signboard a wajen, wai ma za a gina makaranta a wajen a danka wannan kafirin mutum zindiki ya rinka lalata mutanen Kano, ƴaƴayen mutanen Kano, tarbiyar al'ummar Kano, kuma wai da sunan gwamnatin Kano bata san ana yin wannan ba. Wallahi summa tallahi wannan magana mu ba mu yadda ba, mu ba mu gamsu da ita ba. Wallahi summa tallahi ba yadda za a yi ai wannan abin gwamnati bata sani ba, sai dai in bata ga dama ta yi abin da ya dace ba. Idan gwamnati ta yi abin da ya dace to haka muke fata kuma haka muke zato. Amma wallahi summa tallahi in gwamnati bata yi abin da ya dace ba, musulmi fa za su ɗau mataki a hannunsu. Al'umma za ta kare addininta, za ta kare annabinta, za ta kare sahabban annabinta. Babu wani ɗan halar da zaka taɓa masa addini ya zauna ya zira ido. Izid dini lam yakmul fala kanatid dunya. In babu addini me amfanin duniyar? Me amfanin duniyar? Gwamnatin Najeriya duk da ta ce ba gwamnati bace mai addini, amma ta ba wa kowa yancin ya addini, amma kada ya taɓa wa kowa addini. Dan me mutumin nan yake zagin addinin mu? Idan zai yi addinin sa ya je yi addini yadda ya fahimce shi. Amma meye nasa na zagin addinin mu da taɓa dukkanin muqaddasat namu? Me nasa na zagin Bukhari? In bai yadda da Bukhari ba dole ne ya bautawa Allah da abin da ya yadda da shi. Ɗauki Bible ka bautawa Allah da shi, ruwanka. Amma menene sai ka zagi Bukhari? Mu Bukhari a wajen mu addini ne. Me zaka zagi Muslim? Mu Muslim a wajen mu addini ne. Me zaka zagi Anas ka zagi Abu Huraira? Mu a wajen mu addini ne. Da ka taba mana wannan taba addinin mu ne. Muna gaya wa gwamnatin tarayya, muna gaya wa gwamnatin jihar Kano, mu masu bin doka da oda ne, amma a yi abin da ya dace game da wannan mutumi. Idan ba a yi ba, wallahi summa tallahi ba mu yi alkawarin za mu hana wani ya ɗau mataki a hannunsa ba. Al'ummar musulmi ta gaji da ganin abin da take gani game da wannan mutum. Kun ba shi ‘yancin addini, mun yadda. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lakum dinukum waliya din. Amma bai da ‘yancin ya zagi addinin wani. In ba za ku hana shi ba, za mu kare addinin mu, za mu tsare mutuncin sahabbanmu, za mu tsare mutuncin littattafanmu, za mu tsare mutuncin annabawanmu. Da haka wannan shine saƙon gaskiya da muke gaya muku. Ku sani cewa al'ummar musulmi babu abin da take buƙata a irin waɗannan lokuta irin zaman lafiya. Babu kuma abin da zai tabbatar da zaman lafiya irin tsare addini. Faɗan addini ku kun riga kun san faɗa ne mummuna. Da haka mai girma gwamna, muna kiranka da dukkanin 'yan kabinet ɗinka akan mu ma 'yan Kano ne, muna da 'yanci a kare mana addinin mu. Kai Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wannan, in kayi Allah zai ƙara maka albarka akan albarkar da kake da ita. Amma matuƙar baka yi ba, addinin musulunci ba zai tsaya jiran ka ba. Musulmi ba za su ci gaba da ziran ido ana yi musu cin kashi, ana yi musu irin wannan zare ɗaiɗai na cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Imamu Malik ya ce duk wanda ya zagi sahabi a dake shi dukan bankashi, dukan kawo wuka. Wannan shine fatawar mazhaban Malikiya, kuma shine abin da dukkanin musulmi suka tafi akai. Da haka ya ƴan uwa, wannan abu abu ne wanda addinin musulunci ya tanada na kare martabar sahabbai da kare martabar addini, amma haƙƙi ne akan mahukunta farko su yi. Idan ku ba su yi ba, to fardu ainin ne, ɗaiɗaikun mutane in sun yi ba su da laifi. Domin manzo Allah ne ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Duk wanda yaga ana ba daidai ba a cikin ku, to ya canja shi da hannu. Malamai suka ce matakin farko kenan shugabanni za su yi. In ku ba su yi ba, to Allah subhanahu wata'ala ku zai tambayi ɗaiɗaikun al'umma. Da haka idan wani ya zagi sahabi a gaban ka, sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Ka rukunkumi shege ku cikin kwalbati, ku yi cikin kwatami, ko ma ina za ku shiga ku shiga. In ka mutu ka yi mutuwar shahada, ka kashe shi, ka kashe banza, banza a banza. In an je lahira Allah ya tashi kowa bisa ga niyyarsa. Kai ka mutu akan kana kare Abubakar da Umar da Uthmanu, shi kuma ya mutu akan yana zagin su. Ku je ku tashi a gaban Allah a haka, a ga waye tasa za ta yi kyau, a ga waye zai wanye da lafiya. Da haka muna gaya wa shugabanni, jami'an tsaro da dukkanin waɗanda abin ya shafa, lallai lallai su san abin da yake faruwa a garin Kano. Tura ta fara kaiwa bango, tura ta fara kaiwa bango, tura ta fara kaiwa bango. Ubangiji subhanahu wataala ya ce daidai da gumakan arna kar ku zage su, domin in kuka yi haka ba ku nemi zaman lafiya ba, za ku jawo wa Allah zagi. In ka zagi mutum ko kyankyaso yake bautawa, sai ka zagi kyankyason nasa, shi in ya tashi ramawa sai ya rama akan Allah.
Saboda kai abin da kake kallo mafi kima a wajenka shine Allah. Shi ma a tunaninsa, a hankalinsa a wannan lokacin kyankyasansa shine ya fi masa komai kima. To in ku Allah zai hana a zagi kyankyaso in ana bautawa, gunki in ana bautawa, dan me kake tsammanin Allah subhanahu wataala zai yarda a zagi kowa da sunan addini? Babu inda addini zai zama haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa laysal mu'minu bi ta'an wala la'an wala fahash wala bazi. Mumini baya zagin mutane, mumini baya tsinewa mutane, mumini kullum fata yake kowa ya taho kusa da shari'a dan a shari'a a gudu tare a tsira tare. To amma duk mutumin da ya ɗauki addinin ta tsine, ya tsine wancan, ya tsine wancan, to ka sani ba mutumin ƙwarai ba ne ba, ba mutumin kirki ba ne ba. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin kwaban musulmi farar hula fasikanci ne, yaƙi da shi kuma ko ya ƙasa kafirci ne. Ina kwa zagin ga first class na musulmai, musulman farko irin Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. Allah ka shaida cewa wannan tabargaza da ake a garin Kano ba da hannunmu ba, ba da yawunmu ba. Allahumma la ta'khuzna bima fa'alna wala bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la ta'khuzna bima fa'alna wala bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la ta'khuzna bima fa'alna wala bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah, mutanen nan in suna da rabon shirya ka shiryar da su. In ba su da rabon shirya, ya Ubangiji, kai faɗa da su irin yadda kai alƙawarin faɗa da dukkanin wanda ya ja daga da waliyanka. Ya Allah, kai ƙasa ƙasa da su. Ya Allah, ka nuna mana ƙarshen su. Ya Allah, ka tarwatsa da su. Ya Allah, ka mai da makircin su zuwa gare su. Ya Allah, ka tseratar da mu da dukkan al'ummar musulmi daga makircin su. Kafin in sauka da kan wannan mumbari mai albarka, akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin gabas maso kudancin Najeriya wanda ya yayata cewa makiyaya, ma'ana Fulani, su bar masa jiha. Dole ne mu isar da saƙo kan lallai gwamnatin tarayya bisa ga ƙoƙarin da take ta ƙara da dukkanin wanda ya kamata ya magana ya magana game da wannan rikita Najeriya ne, ɓalɓalta Najeriya ne, tarwatsa tsaron Najeriya ne. Irin waɗannan gwamnonin ko kun gansu suna da furfura, ƙwaƙwalwar jarirai ce da su, ba su da tunani, ba su da hangen nesa kwata-kwata. Duk mutumin da ya ce wata al'umma ta bar yankinsa, alhalin irin tasa al'umma tana nan jibge a wani yanki, to bai da hangen nesa, bai da tunani. Ba muna nufin cewa wannan gwamna duk al'ummarsa ko duk ƙabilarsa ya wakilce su ya faɗa a madadinsu ba, amma muna gaya wa 'yan ƙabilarsa waɗanda suke sauran yankunan Najeriya suke zaune suke neman arziki, to su ja masa kunne, su san cewa abin da yake musu ba abu ba ne mai kyau, domin duk yaron da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ma ba zai rintsa ba. In ka ce sauran mutane su fita daga yankinka, kai ma za a iya cewa sauran al'ummarka su fita daga sauran yankuna su dawo wajenka. Daka in mai faɗar magana wawa ne, mai sauraron ta ba wawa ba ne ba. Da haka wannan shine abin da ya zama wajibi dukkanin 'yan Najeriya, musamman masu faɗa aji, su mai da hankali a kansa. Muna fama da matsalolin tsaro, kuma ana samun irin waɗannan jahilai wawaye da suka samu dama a kanmu, suna ƙoƙarin su daɗa tuburar da mu, su daɗa taɓarɓarar mana da al'amura. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka.